Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Ko a ina kake a rayuwanka yanzu, idan kana jin radadi har kamar cikin kai ya fashe, kuma kana ji kamar ba za ka iya jimrewa ba, kada ka zauna a daren nan ka ce, kada ka gaya mani ina buƙata in daure da wannan. Ban zo nan domin in ji kina gaya mani ina buƙata in daure da wannan kuma in kasance da murmushi a fuskata ba. Ina so ki bani asiri mai taku uku in kawar da shi a cikin awa 24. Na zo nan da daren nan domin in ji magana ‘yar uwa, to yanzu kalman kake samuwa. Ka tona har duka diddigi biyu ka ce ba zan taɓa bari ba kuma ba zan taɓa fasawa ba. Bariwa ba zaɓi ba ne, za ka ji kamar ka fasa amma ba za mu bar ka ba, za mu gaya maka a daren yau cewa ka tashi. Maimakon ka fasa, za ka tashi. Ka zamo sabon farawan da Allah ya tanada maka kuma ka yi rayuwar da Allah yake so ka yi. Za mu yi magana a kan abin da ya faru daga ramin zuwa fadan. Yusufu saurayi ne wanda yake da mafarki, kuma ina fata da addu'an kuna da mafarki ma rayuwarku. Kasancewa da rashin mafarki ko niyya ga rayuwarka yana da rashin daɗi, hanya ce mara daɗi a rayuwa. Komai shekarunka kada ka bar yin mafarki. Ba ka yi ƙanƙanta ka yi mafarki ba, ba ka yi girma ka yi mafarki ba, kuma ko da kana da karkataccen mafarki a rayuwarka, ina so in ƙarfafa ka, ka sake mafarki kuma. An halice mu, mu mutane ne masu buri, muna buƙata mu sa rai ga wani abu, muna bukatan wani abu da muke aiki mu gani mun cimma. Don haka, kasancewa mutum wanda yake da mafarki da sa rai ga wani buri abu ne mai amfani sosai. Yusufu mutum ne wanda yake da mafarki, shi yaro ne saurayi wanda yake da mafarki, kuma ƙarami ba shi da azanci, bai balaga ba, yana da abu da yawa da zai koya, amma yana da mafarki da Allah ya bashi, kuma ya ga kansa a matsayin shugaba. A zahiri ya gan ‘yan uwansa da ubansa suna durkusa masa, kuma ya je ya gaya masu wanda ba abu mai hikima ba ne ya yi. Wani lokaci kana buƙatar ka ɗan riƙe abin da kake gani ga gobenka ma kanka, ka bar Allah ya sa ya faru, saboda wancan bai yi masu girma sosai ba. To ‘yan uwansa wanda suna kishinsa har sun tsane shi, sun yanke shawarar yadda za su kau da shi. To bari mu duba Farawa Sura 47, aya 18. Daga nesa fa suka tsinkaye shi, tun ba ya yi kusa da su ba, suka gama baki a kan sadda za su kashe shi. Suka ce ma junansu, ga mai mafarkin nan tafe, sarkin mafarki. Ka san wani lokaci, musamman ma in kana kewaye da mutane masu rashin mutunci wanda ba su san me za su yi da rayuwarsu ba, za su ji haushinka idan kana da mafarki ma rayuwarka. Amen. To haba mana mu kashe shi mu jefa shi a cikin wani rijiya. Ka san shaidan kullum yana ƙoƙarin tona rami saboda mu, don ya jefa mu a ciki, ko da ramin rashin kwanciyar hankali ne, ramin talauci ne, ramin cuta da rashin lafiya ne. Kullum yana so mu kasance a wani wuri maimakon a sama, inda Allah yana so mu kasance. Mu kashe shi mu jefa shi cikin wani rijiya, sai mu je mu yi ƙarya ma ubanmu. To, mun dai gansa a cikin ramin, amma bare mu duba Farawa Sura 41, aya 38. Za mu ga wani yanayi na daban kuma da shi. Yanzu muna ganin shi a fada. Fir'auna kuwa ya ce wa bayansa, za mu iya sami mutum irin wannan wanda Ruhun Allah ke cikinsa. Yanzu shekaru da yawa sun tafi tsakanin batun wancan ramin da abin da muke gani yanzu, kuma za mu ɗauki sauran yammaci muna magana akan me za mu yi a tsakanin. Domin a kullum muna magana akan ka kasance da mafarkin, sai kuma muna magana akan yadda zai yi kyau ka ga mafarkinka ya cimma, amma za mu yi magana akan tsakiya, saboda mutane da yawa ba su iya cin nasara ta bin ta tsakiya. Don haka zan zama garda garda ku a daren yau in gaya maku yadda za ku fito daga ramin zuwa fadan.
Kada ka kasance da mafarki kawai ba, amma ka san me kake buƙata ka yi lokacin da kake tsakiyan, da kuma fahimtar abin da ke faruwa a rayuwarka lokacin da kake tsakiyan. Kuna kuke jin kamar yanzu haka kuna tsakiya? Fir'auna ya ce wa Yusufu, "Tunda Allah ya nuna maka wannan duka, babu wani mai basira mai hikima kamar ka, duba alfarma da Allah ya ba wa saurayin nan yanzu. Kai ne za ka kasance a bisa gidana, bisa ga faɗinka kuma za a mallaki dukan mutanena, da girmamawa, sadaukarwa da biyayya, a wajen kursiyi kaɗai zan fi ka girma." Sa'an nan Fir'auna ya ce wa Yusufu, "Gashi na sanya ka a bisa dukan ƙasar Masar." Fir'auna ya tube zobe mai hatimi daga hannunsa ya sa wa hannun Yusufu, ya kuma yafa masa tuffa linen mai kyau, ya rataya sarka ta zinariya a wuyansa. To, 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 mafarkinsa ya zamo gaskiya. Me yasa wani lokaci mafarki mutane baya zama gaskiya? Saboda ba su yarda su yi abin da Yusuf ya yi a kan hanyarsa daga ramin zuwa fadan. Yana da wani irin wuya idan sai ka jira fiye da yadda kake tsammani za ka jira. Kuma abubuwa suna da wuya fiye da yadda kake tsammani. Za su yi kuma kamar yana maka tsada fiye da yadda ka taba tsammani za ka iya jurewa. Kuma yana ta ci gaba akai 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 akai. Amma mutane da sun ki fasawa, mutane da sun ki su bari, zan gaya maka, na yi maka alkawari in ba za ka bari ba kuma ba ka fasa ba, za ka kai ga gamawa. Za ka kai ga gamawa. To, Shaiɗan ya tona rami mai yawancinmu, lalle ya tona guda ɗaya mane kuma kai ma ya tona maka ɗaya. Na tabbata idan ka kalli shiri na kuma ka saurari yawanci koyarwata za ka sani akan shaidata. Kuma ba zan yi ɗawainiyarsa da daɗewa ba a daren nan, amma idan fa baka sani ba, mahaifina ya yi lalata da ni kuma uwata ta bar ni a cikin wannan yanayin wanda ta san me ubana yake yi, amma ba ta da ƙarfin hali ta yi komai a kai. Kuma koyaushe an yi maka wancan, yawancinku sun san me nake magana a kai, an yi maka ba daɗi a rayuwarka. Akwai wahala idan ka fara a karkace. Ka gane ba ka da daman ka yi ƙauna, kana jin an kika, kana jin wasu tunani da suke wani iri, kuma yanayin jin ka na nan karkace, to sai ya ɗauki shekaru da shekaru da shekaru kafin ka warke daga wannan, idan ma ka san yadda za ka iya warwarewa kuma har ka yarda za ka warware. Na ɓata shekaru da yawa ban san ma zan iya fitowa daga wannan ramin wata rana har in samu rayuwa mai inganci ba. Na gaskanta da ƙaryayyakin shaiɗan, amma ina so in ƙarfafa ka a nan da daren nan cewa Allah ba mai biyayya ga kowane mutum ba ne. Alkawarin Allah ma dukan kowa. Kuma idan ka taba ganin wani mutum ɗaya wanda ya haura ya fito daga ramin ya kai ga wuri mai rayuwa mai kyau, za mu kira shi fada a rashin kalmomi mafi kyau da haka. Idan ka sani wani waɗanda suke cikin rami amma yanzu suna fada, to kai ma za ka kai can. Na ce kai ma za ka kai can. Na ce kai ma za ka kai can. Amma yanzu ka ji, kana samun shaida ne bayan ka ci gwaji. Ina da shaida ne kaɗai saboda na fuskanci abubuwa masu wuya, kuma na ci gwajin. Mutane da yawa suna fuskantar gwaji, amma abin da suke ƙarasawa da shi gunaguni. Ba su da shaida sai gunaguni. Suna tsegumi da gunaguni akan komai da yake tafiye a rayuwarsu. Yanzu, idan ka san akan labarin Yusufu sosai, kuma da yawanku sun sani kuma da yawanku ba su sani ba, ka san ko da a watanni bayan nan, cewa yana da ban mamaki yadda mutane suke zuwa tarurrukan nan da ba su san magana ba kwata-kwata ko mutane masu yunwa ne. Kuma kun gan ɗan wani abu watakila ko ta kallon shiri ko ta wurin wani da yake tattaunawa da kai. Watakila akwai wani ɗan bege cewa abubuwa za su canzu maka, amma baka san magana Allah ba. A kwanan nan na yi tambaya a cikin taro mutane nawa ba su san Ishaya 61 wanda yake magana akan Allah zai ba mu Fur'ani maimakon toka ba. Sai ga kashi 70 na mutanen da suka daga hannunsu. Saboda haka ba zai magana kamar kun san kowane abu ba. Zan yi magana da ku kamar ina tsammani ba ku san komai ba. Kuma kar ku bar wani ya zama kamar ina zagin ku ne ba. Saboda ko da ka san abu da yawa, akwai mutane da yawa a nan da kuma mutane da yawa wanda suna kallo a talabijin da ba su san yawan komai ba. Kuma ina son gaya maka cewa idan kana cikin rami ne yanzu a rayuwanka, cewa Yesu gwani ne na cire mutane a ramuka.
Shi ne ya ce idan akwai tunkiya ɗaya guda a cikin ramin, zai bar 99 ɗin ya je ya cire ɗayan da yake a ramin. Kuma ina gaya maka, idan kai kaɗai ne kake cikin rami, Yesu yana so ya zo ya cire ka daga cikin raminka. Amin. Kuma ina so in gaya maka cewa kana buƙatar ka kasance da mafarki ma rayuwarka. Wataƙila baka taɓa jin wannan ba, wannan tsohon abu ne ga mu da muka daɗe. Za ka iya mafarki ma rayuwarka. Kar ka tsaya inda kake. Za ka iya ci gaba kuma ka ƙarasa da kasancewa da rayuwa mai kyakkyawan ban sha'awa. Amma akwai abubuwan da kana buƙatar bi ta cikinsu, kuma akwai lokutan da kana buƙatar ka zama mai ban gaskiya, mai dagewa da naciya, kuma sai ka jimre, kar ka bari kuma kar ka fasa. Nasara da Allah ba haurawa akan matakala na injin ba ne, tafiya ce ta ban gaskiya taku ɗaya a lokaci. Kuma ba mu fahimtan komai, amma zan gaya maka wannan. Ka ji wannan saboda wannan yana da amfani a daren yau. Duk abin da kake tafiya a ciki, idan ka amince da Allah, zai yi amfani da shi domin ƙaruwanka, ya yi aiki domin amfaninka. Wannan abun mamaki ɗaya da Allah shi ne baya yin abun da ba shi da kyau, amma idan mun amince da shi, yana ɗauke abu mara kyau ya maida shi abu mai kyau a rayuwarmu. Wa zai ɗauki abu mara kyau ya zamar da shi abu mai kyau sai Allah? Ban san yadda zan bayyana maka wannan ba, bana ma sake faɗa, ina takaici, na yi fatan da ma ba ci zarafina ba. Dole in gaya maka, baya ma yin wani tasiri a zuciyata, bana ma yin takaicin ya faru, saboda na san wata hanya, wata yanayi, Allah ya yi aiki da shi cikin rayuwata, kuma ya taimake ni zama mutum yadda na zama yau, kuma na ba da gaskiya ya taimake ni don in iya in taimake ka. Kuma ina ce wannan kullum, ina so ku sani wannan da daren nan yanzu na abin da kuna tsammani shine magabcinku mafi muni, wata rana za ka gane cewa shine abokinka. Ba mu yi girma a cikin lokacin da abubuwa suna da kyau a rayuwarmu ba, muna girma a cikin ruhaniyarmu. Yayin da muke buƙata mu jingina wa Allah, wannan ita ce muke da shi domin mu jingina, kuma muna jingina masa akan abubuwan da muke da shi. Yusufu ya fuskanci mawuyacin lokaci. An fito da shi daga cikin wancan ramin, kuma abin da ya faru daga can shine an sayar da shi cikin bauta. Saboda haka shi bawa ne a gidan Potifa na doguwar lokaci. Sa'an nan ya shiga ciki da wani mutum ya samu tagomashi a wurinsa. Sa'an nan matar Potifa tana nema ta yi zina da shi, amma ya riƙe amincinsa ya ce babu, ba zan yi ba, ta yi ƙarya a kansa. Sa'an nan ya karasa a cikin kurkuku na shekara 13 a kan abin da bai yi ba. Ko da a cikin kurkuku ma ya ƙarasa a matsayin shugaba. Kun sani, idan kai mutumin Allah ne ko mutumiyar Allah ne, da gaskiya ko da a ina kake Allah zai iya ɗaukaka ka ya ɗaga ka. Ko da a ina kake, ina nufi kowane wurin da yake. An sa shi shugaba a kan abubuwa, kuma mutane suna gane cewa hannun Allah yana a kansa da tagomashinsa. Babu rubutaccen abu a kan yadda halin Yusufu da tunaninsa yake a waɗannan lokacin, amma kuma a bayanai yake a littafi cewa shi mutumi ne wanda yake ganin abubuwa masu kyau da hangen gaba a kan rayuwa. A ƙarshen komai duka, lokacin da ‘yan uwansa suka zo suka rusuna masa domin shine shugaba akan dukan abincin da ke ƙasar, kuma suna mutuwar yunwa, saboda haka suna buƙatar abinci. Ba shakka, kamar yadda mafarkinsa yake, suka rusuna masa suka nemi tuba, kuma ya ce masu, an rubuta a cikin Fara Sura 50 aya 20, a nufinku mugunta ce kuka yi mani, amma Allah ya maishe ni ta alheri. A nufinku mugunta ce kuka yi mani, amma Allah ya maishe ni ta alheri. Don a rayuwar da jama'a masu yawa wanda da suke da rai a yau. Kuma kun san cewa ban sani ba, da ban fuskanci abubuwan da na fuskanta ba, da zan iya tsayawa a wannan wurin da daren nan ban yi tsammani ba. Ya taimake ni in zama yadda nake. Yanzu kun sani, Allah baya abin da ba shi da kyau ba, amma idan ka dogara ga Allah, duk yanayin da kake a cikin rayuwa yanzu hakan nan. Duk yanayin da kake a cikin rayuwa yanzu, idan kana jin zafi sosai har kana jin kuzarinka na faɗuwa, kana ji ba za ka iya jimrewa ba. Kada ka zauna a daren nan ka ce, kada ka gaya mani ina buƙatar in daure da wannan. Ban zo nan domin in ji kina gaya mani ina buƙatar in daure da wannan kuma in kasance da murmushi a fuskata ba. Ina so ki bani asiri mai taku uku in kawar da shi a cikin awa 24. Na zo nan da daren nan domin in ji magana ‘yar uwa, to yanzu kalman kake samuwa.
Ka tona har duka diddigi biyu, ka ce ba zan taɓa bari ba kuma ba zan taɓa fasawa ba. Shaiɗan, ka je ka gajiyar da kanka, ka damu wani daban, domin ni zan fita daga cikin rami a hanya ta zuwa fadar sarauta, kuma ba za ka iya tsayar da ni ba. Za ka ga abu mamaki da zai faru in kana da kuzari. Lokacin fitawa daga rami ya yi. Bari mu duba Zakariya Sura 9 aya 11 da 12. Aya 11, Ubangiji ya ce, ke kuma saboda jinin alkawarina da yake tsakanina da ke, zan yantar da waɗanda suke cikin rami. Na rigaya na yantar da waɗanda suke cikin rami, waɗanda aka kama daga cikinki. Mun gode Allah domin jinin Yesu an kuɓutar da mu. Babu wani ramin da zai iya riƙe ka domin abin da Kristi ya yi domin ka. Babu ramin da zai iya riƙe ka. Kuma ina ƙaunar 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 aya 12. Ku koma mafakarku, ku ɗaurarru masu sa zuciya, gama yanzu zan saka muku har ninki biyu. Yanzu menene yake faɗi? Abin da yana nufi shine in za ka zama a kurkukun bege. Wani lokaci ina da ɗakin kulle mutane da aka gina domin wannan ministry, na shiga cikinta kuma tana da taken da aka rubuta a kai, bege. Sai na ce in za ka zama a kurkukun bege, a wata fani ba za ka iya gujewa bege ba, ba za ka bari bege ba, an kulle ka tare da bege, kana a kurkuku tare da bege. Kun sani yana da wuya ka ci nasara akan mutumin da baya daina bege cewa zai gani sakewa a cikin rayuwarsa. Waɗansunku sun shigo nan da ɓacin rai, amma za ku fito da murna. Waɗansunku mai yiwuwa sun shigo da haushi, amma za ku fito da murna. Kuma za ku samu halin yarda da dogara. Allah zai ɗauke kowane munanan abu da ya faru maka, kuma zai maida shi ya zama maka alheri. Kuma Allah ba wai zai baka abin da ka rasa kawai ba, amma zai baka ninki biyu abin da ka rasa. Ina kiran wannan samun ninki biyu domin wahalarka. Amin. Kun sani, Shaiɗan kullum yana ƙoƙarin jefa mu cikin ramuka domin gaskiya ya sani cewa shine zai ƙarasa a cikin rami. Ba zan ɗauka lokaci domin mu je can ba, amma a cikin Wahayi Yahaya Sura 20 ayoyi na fari zuwa 3 ya ba mu a sarari cikakken bayaninsa a ɗaure cikin rami mara iyaka na shekaru 1000. Saboda haka shine yake akan hanyarsa zuwa ramin, shi yasa yana jejjefa irin waɗannan fushi, yana ƙoƙarin riƙe mu a cikin ɗaya. Za ka jefa fushi akan hanyarka zuwa rami. Amin. Yanzu, idan kana hanyar fita daga rami zuwa fadar sarauta, kuma ina so ka yarda da ni ka san da wannan a daren nan, ina so ka sami nasara, ba na so ka bari a tsakiyar hanya. Kada ka zama irin mutum wanda kullum yana kusa da samun nasara, in ya samu ɗan ƙalubale sai ya koma baya ya fara ya bari ya ba da gari, ya sake fara kuma. Waɗannan lokatai daga rami zuwa fadar sarauta su ne lokatan jarabobi. Suna jaraban halayenmu, kuma suna gina mu zuwa irin maza da mata da Allah yake so mu zama, wanda yake buƙata domin mu iya wakilce shi a nan duniya. Kun sani lokacin da nake a 1976 Allah ya taɓa rayuwata, kuma na karɓi sahihiyar magana daga wurin Allah cewa zan je in yi wa'azin bishara a duka faɗin duniya. Wanda in zan faɗa maku gaskiya abu ne wanda gabaki ɗayanta abin mamaki ne wanda ba mai yiwuwa ba. Yana kamar babu yadda wannan zai faru sai dai in ko Allah ne cewa zai faru. Kuma na yi tunani kamar yadda yawancin mutane suke idan sun ji daga wurin Allah cewa ba shakka zan tashi daga barci washe gari in samu babban ministry wannan. To kun sani bai faru haka ba, ina da abin da ake kira shekarun da komai ya yi shiru. Shekarun da sai ni da Allah da mafarki na wanda yawanci lokaci shaiɗan yana gaya mani cewa na haukace. Sa'an nan zan samu ɗan zarafi na koyar da littafi mai tsarki a gida na shekaru 5, kuma na ƙara na biyu a wani wuri yayin da na ci gaba. Allah ya ajiye ni a gefe kuma ban yi komai ba har shekara ɗaya, kuma kai wani yana da wuya. Na aiki a ikkilisiya inda na zuwa ƙarƙashin ikon wani na shekaru 5, sa'an na ji kamar Allah yana so mu fita, mu kai ministry namu arewa, kudu, gabas da yamma. Sa'an nan bana samu biya daga ikkilisiya, ina dogara ga Allah ne domin in samu a biya ni. Kuma ina nufin na yi waɗansu kanana ƙananan tarurruka a wurare da ba wanda yake so ya kasance. Ina nufi yana da kyau ina a nan da daren na a wannan wurin wanda yake cike da kyawawan mutane. Wannan ita ce fadan sarki. Amma zan gaya maku a hanya ta daga rami zuwa fadan sarki, sai da na yi abubuwa da kuma kasancewa a wurare inda ba za ka yi murnar kasancewa ba.
Na iya tuna fiye da ɗaya ina zuwa wannan ƙaramar wurin taro ina share ƙafafuwan kaji a ƙasa, wanda mutane suka ci suka bari kafin mu shirya kujerunmu, kafin muka yi taruwanmu a wurin. Ina nufi muna kamar ni da Dave da ɗaya mutumin nan wanda shine yake jagoran sujada. Mu ɗin ne, ina nufin Dave yana tuka mana babbar motar, shi yake kafa mani komai. Ni nake wa'azi, ina yin addu'a, ni nake yin jawabi. Kuma shugaban sujada yana waƙa, buje gita, piano da kuma buga ganga da kafa ɗaya, kuma shi ne mai kiɗa-kiɗan. Amin. Kuma ya yi wannan shekaru da shekaru da shekaru da shekaru. To babban abu ne da daren nan muna da Matt Redman, ina nufin ɗaya daga cikin shahararren masu dogara sujada da masu rubuta waƙoƙi a duniyan nan. Nan da makonni kaɗan za mu karɓi bakoncin Ezra Houghton a nan. Kuma ina nufi makon da ta shige muna tare da Martin Smith, kuma mun kasance da irin mutane da yawa. Mun kasance tare da Dabiyar Yesu daga California. Amma bari in gaya maku wani abu, ina da wani da zai iya komai da ƙafarsa kuma sauran da hannuwansa har shekaru da dama. Shekaru da dama. Na gaji da shi, kuma ina so ku saurare ni, na gaji da shi. Idan kana da babban wahayi, ba za ka yi murna abu ƙarami ba. Ku biyo ni. Kuma mai yiwuwa ne kana da babban wahayi domin rayuwarka, ko domin ka fita daga cikin bashi ne, ko ka yi aure, ko ka gani 'ya'yanka sun canja. To, ko da menene, ba wai sai ya zama na wa'azi ba. Amma ina fata da addu'a wa Allah cewa kana da wani irin wahayi domin wani abu da ya fi wanda kake da shi yanzu. Kuma ka sani, abin da Allah yake yi yayin da kake hanyar ganin cikawar mafarkinka, zai baka kaɗan, za ka gani kaɗan a kan hanya. Cewa akwai ɗan ƙaramar bege. Kuma wannan ya isa domin mu mutane da muka haukace, domin mu ci gaba da ba da gaskiya a kan maganar Allah, hakika gaskiya ne cewa zai iya faru da mu. Ba za ka bari ba kuma ba za ka ba da gari ba sai ka ci gwajinka. Kuma ina son gaya maka wani abu akan Allah, wanda tare da shi babu faɗiwa. Sai ka dinga maimaitawa, ka dinga maimaitawa, har sai ka ci jarabawan. Ya rage a kanka in kana so ka dinga rubuta jarabawan sau 200. Ku biyo ni, ko wani yana gane wannan? Za ka iya rubuta jarabawa ɗaya har sau 200, amma bari in gaya muku wani abu, in ka samu kanka kana jujuyawa a kan wani wawan dutse akai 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 akai, me yasa ba za ka tashi ka ce me wannan baya aiki? Mai yiwuwa ne ina buƙatar mika kai sa'an nan yi abin da Allah yake so in yi. Akwai wanda yake shirye domin yin wannan? Ka mika kanka kuma ka yi abin da Allah yake so ka yi. Domin kusa mai Allah ba zai canja tunaninsa ba. Ban sani ba ko kun ji labarin, mai yiwuwa ne kun ji, akan jaki da ta faɗi a cikin rami. Sai mai shi ya duba cikin rami ya ce, ka sani wannan tsohuwar jaki ne, wannan ramin tana da zurfi, kuma zai zama aiki sosai in na ce zan gwada in fitar da ita, kuma tun da ita tsohuwa ce duk da haka zan kira waɗansu abokanai na da waɗansu makwabta za mu binne ta da datti. Saboda haka ya kawo waɗansu makwabta kusa, sai suka fara zuba datti akan wannan jakin, kuma da fari yana kukan jin tausayi, yana kun sani ba daɗi, hakika da murya jinsa babu daɗi. Kuma bayan da suka zuba datti kaɗan, jakin ta yi shiru da gaskiya. To mai yiwuwa ne ta mutu da gaskiya, ba su sani ba, amma ba su sani abin da yake faruwa ba. Kowane ƙasa da aka zuba da datti za ta zubar da bayanta, sai ta hau kai. Ku biyo ni. Suka sake zuba datti a ciki, sai ta zubar ta hau kai. Ta yi haka da daɗewa, ba ta bari ba, kuma ba da jimawa ba akwai isasshen datti a cikin wannan ramin da ta ɗaga jakin har ta kai sama har ta fita. Yanzu ba sani ba abin da za ka yi da dattin da aka zuba a kanka, amma na kudurta in fara tsayawa akan dattin in samu hanyar fita, kuma ina so kai ka yi abu haka. Ɗaukaka ga Allah.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.